Assalamu alaikum masu sauraro. Gagarumar wuta ta rinƙa zuba a kan gidan, amma sai gidan ya ƙi ƙonewa. Ko da faruwar hakan sai Boka Fitinatu Zaman ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa wanda ya sa gaba ɗayan dakarunsa suka ɗimauce. Tsibirin gaba ɗaya ya kama tambal-tambal saboda ƙarfin aman muryar Fitinatu Zaman. Daga can sai ya dubi gidan ya ƙwala wa Boka Haibatul Haslarbu kira ya ce, "Ya kai ɗan uwana Haibatul Haslarbu, kai sani cewa na gane kai ne mai wannan gida, domin duk duniya babu mahalukin da yake da irin sirrin tsafi na face kai. Tabbas yau baka isa ka tsallake sharri na ba. Hakika ka sanya zuciyata a cikin tsananin ƙuna da fishi, don haka yau ne in zan kawo ƙarshen gabar da ke tsakaninmu. Na baka tsawon sa'a 3 kacal ka fito mu fafata, idan kuma ka ƙi zan lalata gaba ɗayan sihirin tsafinmu ni da kai, in ya so mu yaƙi da iyakar tsagoran ƙarfin damtsanmu." Ko da gama faɗin hakan sai Boka Fitinatu Zaman ya ba da umarni aka yi masa shimfiɗa ya kwanta ya miƙe ƙafafu cikin taƙama da jin kai. Al'amarin Boka Haibatul Haslarbu kuwa duk wannan bayani da Fitinatu Zaman ya yi ya ji, kuma lokacin yana cikin ɗakin halwar tsafinsa. Ko da ji Fitinatu Zaman ya ce zai hallaka dukkanin sihirin tsafinsu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin ya ɗimauce ya rugo waje daga cikin gidan tsafin ya ruɓe Sular Hat. A firgice ce, "To fa dole ne mu tashi mu fita a yi ta ta ƙare." Cikin tsananin tsoro Larhat ya dubi Haibatul Haslarbu ya ce, "Yanzu da wani irin ƙarfi za mu tari Boka Fitinatu Zaman alhalin kai da kanka ka san cewa ya fi ka ƙarfi?" Haibatul Haslarbu ya bushe da dariya sannan ya ce, "Kada ku damu, ai yanzu na sake masa sabon shiri." Kafin Larhat ya buɗe baki ya ce wani abu, tuni Haibatul Haslarbu ya rikiɗe ya zama haske. Nan take hasken ya shige cikin su Larhat su duka, su ma suka zama hasken. Jim kaɗan sai hasken ya haɗe ya zama wani narkeken dodo mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Kawai sai dodon ya rushe katangar gidan ya fito fili bisa tsibirin Darul Muhok. Ko da dakarun Fitinatu Zaman suka yi arba da wannan dodo, sai suka ruga zuwa kansa aka rugunsume da azababben yaƙi. Duk inda dodon ya kai taku sai ka ga ya tatsile dakarun tamkar an tatsile kitse a kan dutse. Idan kuma ya kai naushi ko bugu da hannu ko ƙafa, sai dai ka ji ƙasusuwan jikin dakarun suna karyewa suna zubewa ƙasa suna ihu. Duk wannan abu da ke faruwa, Boka Fitinatu Zaman na kishingiɗa a kwance yana kallo kawai. Sai da aka shafe kwana 4 ana wannan gumurzu, amma wannan dodo bai kashe ko da rabin dakarun Fitinatu Zaman ba. Lokacin da Boka Fitinatu Zaman ya ga ana ta yi masa ɓarna, wato ana ta kashe masa dakarunsa, amma faɗan ya ƙi ya ƙare, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa. Cikin tsananin fishi Fitinatu Zaman ya daka wa dakarunsa tsawa, duka suka ja da baya suka bar matattunsu a kwance. Nan take Fitinatu Zaman ya miƙe tsaye ya yi girgiza sai ya zama irin wannan dodo da Haibatul Haslarbu ya zama. Ko da dodon nan suka yi kallon kallo sai suka rugo da gudu suka kace mai da masifaffen faɗa, ya zama na cewa suna bugu naushi da cizon juna. Ihun dodon nan ya cika dajin gaba ɗaya. Sai tsuntsayen da ke shawagi a sama suka rinka faɗuwa ƙasa matattu. Wannan karon hatta shi kansa gidan Boka Shaddadun Nuzuk sai da ɗan girgiza kaɗan. Sauran dakarun Fitinatu Zaman kuwa ba shiri suka rinka rufe kunnuwansu da tafikan hannuwansu domin sun fara kurmancewa a sanadiyar ƙarfin gurnanin dodannin. Sai da aka shafe sa'a 9:30 ana wannan gumurzu tsakanin dodannin biyu, sannan faɗa ya sauya salo ya zama na cewa shirin tsafin dodannin biyu duka ya lalace. Nan take suka dawo zuwa ainihin siffofinsu na mutane. Sai gashi su Larhat sun zube ƙasa a cikin mugun yanayi, ko'ina jikinsu rauni ne mai zubar da jini. Boka Haibatul Haslarbu ne kaɗai ya iya tsayawa a tsaye bisa ƙafafunsa, amma shi ma ko'ina a jikinsa rauni ne.
Shi ma Boka Fitinatu Zaman yana tsaye, jikinsa ya yi kace-kace da jini. Bayan Fitinatu Zaman da Haibatul Aslarbu an yi kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu, sai suka ruga zuwa kan juna. Suka sake ruguntsumewa da yaƙi, suna masu kai wa juna sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya da bajinta. Kafin rabin sa'a ta cika, tuni faɗan ya sauya salo, saboda Fitinatu Zaman ya fi Haibatul Haslarbu ƙarfin damtse da iya yaƙi. Lokaci guda Fitinatu Zaman ya sare cinyar Haibatul Haslarbu ta faɗa can gefe ɗaya, ya kwarara uban ihu kuma ya sume nan take. Ko da Fitinatu Zaman ya ga ya sami wannan nasara, sai ya bushe da dariyar mugunta, ya dubi Sular Hat da ke kwance magashiyan ya ce, "Yanzu zan buɗe gidan Shaddadul Nuzuk na shiga, sannan na fito na halaka ku." Sular Hat suna ji suna gani Fitinatu Zaman ya nufi ƙofar gidan Shaddadul Nuzuk, amma ba za su iya miƙewa tsaye ba bare su gudu saboda mugun halin da suke ciki. Gimbiya Sulaiza ce ma kaɗai take numfashi mai kyau. Da isar Fitinatu Zaman gaban gidan Shaddadul Nuzuk, sai ya amfani da ƙarfin damtsansa domin ya buɗe ƙofa guda, amma sai abu ya gagara. Sai da ya shafe sa'a 3 yana sauran ƙofar, amma ko ƙwarzanewa ba ta yi ba. Nan take Fitinatu Zaman ya fashe da kukan baƙin ciki saboda takaici. Tun daga shi ya rasa sirrikan tsafinsa da ya sha wahalar samun su tsawon shekaru, amma bai samu biyan buƙata ba. Kwatsam sai ga su Jarumi Harun sun sauka a tsibiran. Ko da hango su, sai dakarun Fitinatu Zaman suka rugu kansu aka rungume da sabon yaƙi. Kai ka ce yaƙin duniya ake yi. Nan fa Jarumi Harun da Sharifat suka yi ta ragargazar arna tamkar ana sassabe a gona. Kai daga nan yadda suke yaƙin kasancewa ƙarfin addu'a ne kawai yake ba su nasara, amma ba ƙarfin damatsansu ba. Nan da nan cikin sa'a ɗaya jal suka kashe kaso 2 cikin kaso 3 na dakarun Fitinatu Zaman. Ko da faruwar hakan, sai ragowar dakarun suka tsere suka rinka fadawa cikin ruwa suna hallaka a banza. Aljanun cikinsu ne suka rinka tashi sama suna guduwa. Ko da Fitinatu Zaman ya ga abin da ya faru, sai ya kurma uban ihu, ya rugo zuwa kan Harun da Sharifat, ya hausu da sarar suka. Da ƙyar da su ɗin goshi su Jarumi Harun suka sare wa Fitinatu Zaman hannu ɗaya da ƙafa ɗaya, ya faɗi ƙasa ya kasa tashi. Maimakon su kashe shi, sai suka ƙyale shi. A gaban idanun Fitinatu Zaman, Jarumi Harun ya je gaban gidan Boka Shaddadul Nuzuk ya kama yi wa Allah kirari yana faɗin sunayensa tsarkaka. Aikwa sai ƙofar gidan ta buɗe da kanta. Kai tsaye Harun da Sharifat suka shiga cikin gidan suna masu karanta addu'o'in neman tsari. Babu komai a cikin gidan face nau'in dukiya iri-iri wacce duk duniya ba za a sami mai irin yawanta ba. Sai da su Harun suka shiga ko'ina a gidan sannan suka fito. Ko da fitowarsu sai Boka Fitinatu Zaman ya zara wata sharɓeɓiyar wuƙa a jikinsa, ya kirɓa a cikinsa, ya kama kakarin mutuwa. Cikin ƙarfin hali ya dubi su Harun ya ce, "Tabbas addininku shine addinin gaskiya, amma ba za mu yi imani da shi ba." Nan take idanun Fitinatu Zaman suka kafe, gaba ɗayan jikinsa ya sandare ya zama gawa. Boka Haibatul Aslarbu kuwa, Larhat da Suluzera nan take suka karɓi addinin Musulunci. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗebi dukiya mai yawa daga cikin gidan Boka Shaddadul Nuzuk, sannan aka tashi sama aka nufi birnin Nurul Salam. Nan da nan labari ya bazu ko'ina cikin duniya bisa irin gagarumar bajintar da Jarumi Harun da Sharifat suka yi. Al'amarin da ya janyo yaɗuwar Musulunci kenan a ko'ina. A rana ɗaya aka ɗaura auren Jarumi Harun da 'yan mata uku, wato Sharifat, Gimbiya Lasmal da Gimbiya Sulaiza. Suka ci gaba da rayuwa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Darul Muhuk, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na 1 har zuwa littafi na 3. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abuta sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshensa.
Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun walar da kanku ba, za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.